Mazan Jiya. Muhammad Babangida ke muku sallama da fatan alkhairi a cikin shirin Mazan Jiya, shirin da sashen labaru da al'amuran yau da kullum na wannan gidan rediyo mai albarka ke gabatar muku a kowane mako domin bibiyar tarihin muhimman magabata da suka taka rawa a sassa daban-daban domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu taɓa muku kaɗan daga cikin tarihin Gidado Idris, ɗan sarauta kuma gogaggen ma'aikacin gwamnati. Ko shakka babu, tarihin aikin gwamnati a ƙasar nan ba zai taɓa kammaluwa ba ba tare da an ambaci sunan Gidado Idris ba da kuma irin rawar da ya taka, wanda ya riƙe mukamai tun daga matakin gwamnati na farko har zuwa ƙarshe. Ko ba komai, za a iya cewa tun daga mulkin jamhuriya ta farko, wato lokacin mulkin su Tafawa Balewa, Gidado Idris ya kasance cikin harkokin aikin gwamnati, kuma aka ci gaba da damawa da shi har zuwa mulkin demokaradiyya na Chief Olusegun Obasanjo a shekarar 1999. An haifi Gidado Idris a ranar 15 ga watan Maris na shekara ta 1935 a birnin Zaria da ke jihar Kaduna a yanzu, kuma asalin sunansa Usman. Kana shi zuri'a ce ta Mujaddadi Usmanu bin Fodio, domin kuwa shi jinin Wazirin Sokoto ne, Waziri Gidado Ɗan Laima, kuma asalin tsatson Nana Asma'u ne, ya ga Mujaddadi. Kakansa ya auri Magajiya Halimatu, ya ga Sarkin Zazzau Musa. Ya samu sunan Gidado ne daga Wazirin Sokoto, wato Gidado Ɗan Laima. A Sokoto shi zuri'ar Gidaɗawa ne, a Zaria kuwa daga zuri'ar Mallawa yake. Ko shakka babu, Gidado Idris ɗan sarauta ne gaba da baya. Ya fara makaranta a shekarar 1942 a makarantar ilmantari da ke Zaria, inda ya kammala a shekarar 1946. Kana ya wuce makarantar Middle tun daga 1957 zuwa 1962, inda kuma daga nan ya wuce makarantar koyon ilmin gudanarwa, wato Institute of Administration Studies da ke Zaria, kafin ya wuce jami'ar Leeds, wato University of Leeds a ƙasar Burtaniya. Kuma bayan kammala jami'ar ta Leeds, Gidado Idris ya fara aikin gwamnati a yankin Arewa tun kafin a samu 'yancin kai. Matakin farko da ya fara takawa a aikin gwamnati shine matsayin sakataren sirri, wato private secretary na Firimiyan Arewa, Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, tun daga farkon mulki har zuwa lokacin da aka yi juyin mulki, tun daga shekarar 1960 zuwa 1966, kafin ya zama shugaban lardi, wato district officer, a wurare da dama, tun daga Benue, Sardauna, har zuwa lardin Adamawa. Tun daga nan ya ci gaba da samun likafar aiki har inda ya zama babban sakatare, wato famanan sakatare, a tsohuwar jihar Arewa ta Tsakiya a shekarar 1971 zuwa 1975. Yana a matsayin babban sakatare ne kuma aka ɗauke shi sakataren samar da kundin tsarin mulki wanda Rotimi Williams ya jagoranta, inda ya shekara ɗaya suna aikin samar da wannan kundin. A shekarar 1976 shine sakataren majalisar nan ta Constituent Assembly, wacce kuma ita ce suka samar da kundin tsarin mulkin da har yanzu ake amfani da shi a ƙasar nan. Tun daga shekarar 1979 zuwa 1983 a lokacin mulkin Shehu Shagari, Gidado Idris ne ya zama akawun majalisar ƙasa, wato National Assembly. Bayan juyin mulki a shekarar 1983, Gidado ya dawo aikin gudanarwa ka'in da na'in, inda ya fara da makarantar koyon dabarun tsare-tsaren mulki ta Kiru da ke Jos. Har wa yau ya zamo babban sakataren ma'aikatu da suka hada da 'yan sanda, zirga-zirgar jiragen sama da kuma ma'aikatar kuɗi. Kasancewarsa ɗaya daga gogaggu kuma masu ruwa da tsakiya a tsarin aikin gwamnati, Janar Sani Abacha ya naɗa shi a matsayin sakataren gwamnatin tarayya a shekarar 1995. Wannan nauyi da aka ɗora masa yasa ya zamo kamar shi ne jagoran dukkanin manyan sakatarorin gwamnatin tarayya. Kana kuma dole ministocin ƙasa sai sun bi ta hanyarsa wajen aikatar da wasu abubuwa a gwamnatance, musamman ma idan suna da wata buƙata ko ganawa da shugaban ƙasar mulkin soja, Janar Sani Abacha. Tun daga shekarar 1995 zuwa 1999, dukkanin tsare-tsaren gwamnatin tarayya da shi aka yi su, kasancewar dukkanin sirrukan gwamnati na ofishinsa. Dukkanin mukaman gwamnati da ake bayarwa suna fitowa ne daga ofishinsa. Kana Shi ke gudanar da dukkanin tsare-tsaren yau da kullum a ɓangarorin mulki. Bayan mutuwar Sani Abacha da kuma ɗarewar Abdulsalami Abubakar, Gidado Idris ya ci gaba da kasancewa babban mai gudanarwa, wanda a Turanci ake kira the engine room of the federal government. Shi ya jagoranci samar da kundin da aka harhaɗa bayanai na karɓar mulki daga sojoji zuwa farar hula a shekarar 1999. Irin jajircewarsa da kuma tsarin tsayin daka, musamman wajen zama ƙashin bayan samar da kundin tsarin mulki mai shafuka 254 a shekarar 1979, ya sanya Gidado Idris ya zama gagara badau a fannin aikin gwamnati. A daren da Sani Abacha ya mutu, Gidado Idris ne a matsayinsa na sakataren gwamnati kuma sakataren hukumar gudanarwa ta mulkin soja ya jagoranci tattaunawar da ta samar da Abdulsalami Abubakar a matsayin shugaban mulkin soja a ranar 9 ga watan Yunin shekarar 1998. Har yanzu dai a tsarin mulki, Gidado yana daga cikin gogaggun ma'aikata da suka samu horo daga hannun Turawa, kuma na sahun farko da suka fara aikin gwamnati. Yana daga waɗanda suka fi daɗewa a riƙe da muƙaman gwamnati, wanda ya kwashe shekaru 50 yana aiki a wurare daban-daban. Za a iya cewa yana daga cikin ma'aikatan da suka ɗauke kansu daga harkokin siyasa, duk da cewa yana da alaƙar aiki da abokantaka da kusan duk manyan ƙasar nan. Bai nemi muƙamin siyasa ba ko sau ɗaya, domin a cewarsa ma'aikata bai kamata su sauya kansu ba su zamo 'yan siyasa. Yana daga kaɗan daga ma'aikatan da ba su taɓa ƙin aminta da canjin wurin aiki da aka taɓa yi musu ba, wato posting. Haka daga cikin waɗanda ba su taɓa neman mukami ba, ko na sarauta ko na siyasa, duk da cewa a ɓangaren siyasar ya gaje ta ta fannin daular Usmaniya da kuma sarautar Zaria. A duk tsawon lokacin da ya ɗauka a matsayin babban sakatare har zuwa sakataren gwamnatin tarayya ko shugaban ma'aikata, bai taɓa rubuta takardar koke, petition, akan wani ma'aikaci ba. An bayyana cewa Gidado Idris yana tuntuɓar ma'aikatan da ake tuhuma da laifi domin ya zauna a yi sulhu da su, ya ji bakin kowane ɓangare. Idan muka koma baya daga cikin gwagwarmayar da ya ta rayuwa, za mu ga cewa Gidado Idris na da wani muhimmin kusanci na musamman da Firimiyan Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. A matsayinsa na ɗaya daga sakatarorin Sardauna masu mafi kusanci da shi, Gidado ya kwashe shekaru 6 yana aiki da Sardaunan, kuma kamar yadda ya bayyana, sun yi aiki ba dare ba rana ne, domin kuwa tun asuba zuwa 1 ko 2n dare a kullum suke aiki. Za a iya cewa wannan ya samar da horo da kuma jajircewar da ake buƙata ga kowane ma'aikaci, domin a lokacin aikinsa an shaidi Gidado Idris da ma'aikaci ne mai da'a, musamman ta fannin zuwa ofis cikin lokaci da kuma riƙe aiki da gaskiya. A lokacin da aka kashe Sardauna, Gidado Idris na daga waɗanda suke tare da shi har zuwa ƙarfe 2 na dare, kuma yana daga na farkon zuwa gidan gwamnati bayan samun labarin juyin mulkin. Kamar yadda bayanai suka nuna, Gidado Idris shine mutum na farko da ya gano gawar Sardauna bayan kashe shi, kuma shine tare da Turakin Zazzau da kuma ministan ƙasa da Safiyo Ibrahim Musa Gashash suka ɗauki gawar Sardauna da ta matarsa zuwa gidan Sarkin Musulmi da ke unguwar Sarki domin yi masa sallah. Wannan a lokacin da mafi yawan ministoci da masu riƙe da muƙaman gwamnati suka gudu daga Kaduna, wasu kuma suka ɓuya a gidajensu. Gidado Idris shine ya jagoranci sauran sakatarorin gwamnati da wasu ma'aikata domin tattaunawa da Chukwuma Kaduna Nzeogwu, inda Gidado Idris ya bayyana musu cewa su tafi wurin sojojin domin yin tattaunawar, koda kuwa za a haɗa da su a kashe. Gidado Idris ya kasance ma'aikaci mai tsare dokokin aikinsa, wanda kuma baya tsoron ɗaukar doka, musamman idan abin ya shafi yin hukunci ga wani ma'aikaci. Shi ne ya tsara takardar sauke Sarkin Kano Muhammadu Sanusi daga sarautar Kano. Bayan kammala zaman kwamitin bincike da kuma samun umarni daga Firimiyan Arewa, Gidado Idris a matsayinsa na babban sakataren gidan gwamnati shi ya rubuta takardar tare da umartar a tsige Sarki Sanusi. Har ƙarshen rayuwarsa kuma Gidado Idris ya tsaya akan san bayyana damar aikata wannan umarni na kwamitin binciken ba. Wannan bawan Allah ya taka muhimmiyar rawa wajen hana barkewar sabon rikici a ƙasar nan lokacin rasuwar Janar Sani Abacha. A lokacin da ake zaman ɗarɗar a ƙasar, Gidado Idris da Hamza Al-Mustapha na daga cikin waɗanda suka yi tsayin daka har hankali ya fara kwantawa. Gidado Idris na daga manyan jami'an gwamnati da suka kira tattaunawa ta gaggawa domin samar da matsaya akan abin da ya shafi harkokin mulki, kasancewarsa tun a lokacin da Janar Abacha ke raye yana daga cikin waɗanda Abacha ke tuntuɓa idan wasu muhimman batutuwa suka taso. Bai samu cikas wajen haɗa kawunan jami'an gwamnati ba, tunda ko ba komai dai sun san matsayinsa. Gidado Idris ne ya haɗa taron da majalisar koli da misalin ƙarfe 1 na rana domin a samu matsaya Kan wanda zai maye gurbin shugaba Abacha, tunda a lokacin Oladipo Diya yana a ɗaure, wanda kuma shine matsayin mataimakin Abacha. Kin aminta da karɓar mulki da Janar Abdulsalam Abubakar ya yi, kasancewar su shugaban rundunar tsaro ta ƙasa, ya ƙara kawo cikas. Amma bayan yin wannan tattaunawar, Gidado Idris ya nuna wa sauran jami'an soja da ma'aikatan gwamnati cewa Abdulsalam Abubakar ne ya cancanci zama shugaban ƙasa, a inda cikin ƙanƙanin lokaci ya shirya jirage da motocin alfarma domin ɗauko manyan ƙasar nan aka tara su a fadar shugaban ƙasa, ya kuma rubuta rantsuwar kama aiki da kuma kiran babban alƙalin ƙasa, mai shari'a Muhammad Wais, domin ya zama cikin shirin rantsar da sabon shugaban ƙasa. Haka kuwa aka yi, domin duk wani tarnaƙi da sojoji suka so su kawo, musamman waɗanda ba sa goyon bayan Abdulsalamu Abubakar, waɗanda ke ɓangaren Jeremiah Useni, Gidado Idris ya yi ƙoƙarin kwantar masu da hankali ta cikin ruwan sanyi. Har wa yau ya haɗa babbar tawagar da ta kai gawar marigayi Sani Abacha a Kano tare da dawowa Abuja domin naɗa Abdulsalam Abubakar a matsayin sabon shugaban ƙasa. Za a iya cewa Gidado Idris na cikin na gaba-gaba wajen ceto Najeriya daga afkawa rikici a karo na biyu, na farko a lokacin juyin mulkin Sardauna, na biyu kuma a lokacin mutuwar Janar Sani Abacha. Ba za a taɓa mantawa da irin rawar da ya taka a waɗannan lokuta ba. A ɓangaren iyali, Gidado Idris ya auri mata uku, amma yanzu ɗaya ce ke raye, kuma yana da 'ya'ya 12. Gidado Idris na da kyakkyawan fahimta kusan da dukkanin mutanen da suka yi mulki a ƙasar nan. Suruki ne ga tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari, aboki ga Janar Muhammadu Buhari, Ibrahim Badamasi Babangida, Janar Sani Abacha, Abdulsalam Abubakar da kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Har wa yau na hannun dama ne ga Janar Shehu Musa 'Yar Aduwa da Janar Tiwa Danjuma, Baba Gana Kingibe, Ibrahim Hamza, Yayale Ahmed na daga mashahuran ma'aikatan gwamnati da ke da alaƙa da wannan bawan Allah. A iya rayuwarsa, Gidado ya samu kyaututtukan yabo da dama daga ciki da wajen ƙasar nan. Yana da lambar nan ta CON, wato Commanding Order of Niger, da kuma lambar nan ta Grand Commanding Order of Niger, wata ita ce ta biyu a tsarin lambobin girma a ƙasar nan. Gidado Idris ya rasu a ranar 15 ga watan Disamba shekara ta 2017 a daren Juma'a, bayan fama da wata gajeruwar rashin lafiya a wata asibiti da ke Abuja. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin Mazan Jiya na wannan mako, a inda muka taɓo muku kaɗan daga tarihin rayuwar Alhaji Gidado Idris, ɗan sarauta, ma'aikacin gwamnati. Sai Allah ya kai mu wani makon domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na Mazan Jiya, inda za mu tattauna rayuwar ɗaya daga cikin waɗanda suka yi fafutukar ganin ci gaban ƙasar nan. Ni Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri.